I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 22 ga watan Satumbar shekara ta 2025 miladiya a daidai wannan lokaci. Duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni guda biyu tak da muka fi mai da hankali akai a ranar Lahadi da ta gabata, gasar ajin Premier da kuma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona ta murza wasa ƙwarai da gaske a ranar Lahadi, kamar yadda ka sani ta samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe da ci 3-0 a wasan da suka murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ana iya cewa tawagar Hansi Flick jerin 'yan wasansa sun gano inda lissafin sa yake ƙwarai da gaske, musamman tun bayan hutun wasannin ƙasashe da aka je aka dawo, saboda ƙungiyar tun daga nan ne ta nuna cewar ƙwarai da gaske ta ɗauki City kuma ta shiga matakin takarwa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi bayanai dangane da wannan karawa, yadda Barcelona ta samu nasara ko shakka babu a wannan wasan da ma kalaman mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Inda idan muka dangana gasar ajin Premier za ka ji cikakken bayani dangane da yadda aka yi ba ta kashi. Karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wasa da suka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Alhajin Allah, karawa ta ɗauki ɗumi, ko wani mai horaswa ya nasa kuskuren. Abubuwa dai ba su tafi yadda ake tsammani ba a wannan kara, saboda kowa ya yi tsammanin ƙungiyar za ta samu nasara a wannan wasan da suka fafata. A ƙarshe dai sulhu aka yi, raba maki aka yi, kowa ya ɗauki ɗaya, aka ba magoya baya ɗaya, su ma kowa suka tafi gida, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Za mu dubi wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kowa za mu dubi ba a san ta nasa ɓangaren domin ganin cewar mun san wanne da aka tuya a wannan wasa ko shakka babu. Kafin kuma mu mai da hankali kan bikin kyautar Ballon d'Or da ake shirin bayarwa a ranar Litinin ɗin nan. Alhajin Allah, tun yanzu kalamai suna nan suna yawo daga sassa daban-daban gabas da yamma kudu da arewa dangane da wannan kyauta. Za ka ji cikakken bayani kan wannan kyauta inda zance kwana yanzu haka kan fafatuka da ake na wato ba da wannan kyauta na Ballon d'Or ko shakka babu. Daga nan za mu ɗaure wasu bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin Chelsea, musamman bayan rashin nasara da suka yi a karawansu da Manchester United, da kuma wasu 'yan takaitattun bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, musamman ma kan ɗan wasa Muhammad Salah a daidai wannan lokaci. Za mu dubi wasu ba'asi da suka fito daga cikin sansanin Manchester United bayan nasarar da suka samu na doke Chelsea kamar da bayanai suka tabbatar, yayin da ita ko Real Madrid ta shiga shirye-shirye ne na ganin ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato abokiyar karawanta na Espanyol kenan, ana ita ko abokiyar karawanta na Levante a gasar cin kofin La Liga a ranar Talata mai zuwa. Za mu dubi duka waɗannan bayanai a cikin sansanin Real Madrid ɗin, shirye-shiryen su na tunkarar wasan su da ma sauran bayanai kamar da kaji sansanin Manchester United, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. To mu tsinduma ne? Eh, za mu tsinduma dole mu a daidai wannan lokaci, amma dole mu miƙa saƙon godiya na musamman ga Injiniya Ibrahim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester United, wanda ya turo saƙonsa yake shi ma ba za a bar shi a baya ba. Ne a ci gaba da taɓuka abin kirki shine damuwarsa a wannan shafi dangane da kabani gabas da yamma kudu da arewa, musamman kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A ga manya fa ba shi da lafiya ba shi ma yanzu ba. Wallahi tallahi ni nace to da rashin nasara suka yi zan ce to shikenan. Dan rashin nasara ga za ce rashin nasara ne, amma kuma sun samu nasara manya ba shi da lafiya. Ka gane cewa rashin lafiyar ne na tsakani da Allah, na gaskiya da gaskiya ne. Eh ƙwarai kuwa, ba na cuwa-cuwa ba ne ko dan an duke ba, a'a ba shi ba ne. Manya ba shi da lafiya. To muna addu'a wannan mataki Allah ya ba manya lafiya. Suka ce sunansa shine maji daɗin Manchester United. To don haka muna addu'a Allah ya ba maji daɗin Manchester United lafiya sakamakon wato ruwa da ya masa duka da ɗan gaje-gajere da sauransu. Ka san ƴan gwagwarmaya duk haka suke. Abin sai a hankali. Amma shi manya ni ko da ke manyu ba su saka masa damuwa ba. Eh ba manyu ba ne, ba manyu ba ne, sun ci wasan su. Wasa sun samu nasara, amma dai muna addu'a Allah ya bashi lafiya ya da kan gane sa shi ma ci gaba fafata tare da shi. Eh ƙwarai ku da gaske. Muna godiya ƙwarai da gaske saƙon ka Injiniya Ibrahim, akwai saƙon Muawiya Umar na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko Real Madrid kenan, kamar ɗan Barcelona ne fa. To muna godiya dai ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Sai Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe, wanda shi ma saƙon sa ya shigo sakamakon nasarar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu akan abokiyar karawanta na wato Getafe a gasar cin kofin La Liga, da kuma tallafi na zuwa ƙwallo da ɗan wasa Marcus Rashford na ƙungiyar ta Barcelona ya bayar a wannan wasa da suka fafata. Muna godiya 100% da ƙoƙarin kowa da kowa. Amma a wannan mataki kafin mu je ko ina gasar cin kofin NPFL za mu dangana na Najeriya.
Dan an murza wasanni a wannan gasa na cin kofin NPFL ta Najeriya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shooting Stars a Ibadan fa sun kai su Ibadan, ina gama Shooting Stars sun kai ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su abokiyar karawansu ƙwarai da gaske a wasan da suka fafata na Kun Kalfan a gasar cin kofin Premier Najeriya, inda suka doke ƙungiyar ta Kun Kalfan da ci 2-1 a Ibadan aka fafata wasan. In ƙwarai ko da gaske. Gashi ita ko Bayelsa United har gidanta aka je ƙwarai da gaske aka doke ta karawan da suka yi da Nasarawa United ci 2-1 a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Sai Enyimba ta samu nasarar doke Bendel Insurance 3-2. El Kanemi Warriors ta yi nasara akan Warri Wolves ci 1 tak mai ban haushi, yayin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Niger Tornadoes ta samu nasarar doke Ikorodu City da ci 4-2. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Katsina United a yau Litinin za ta tunkari Wikki Tourist da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chad. Katsina United kun shiga uku, shine ko abin da za mu ce muku. Manya dai to yanzu dai kana ƙoƙarin murmurewa, amma in ka biye wannan wasan za mu ƙara ne da kai ne, saboda ba manyu ba ne. Wikki Tourist nasara za mu samu akan ku ba. Ka kwantar da hankalinka kawai. Nasara kan yana nan asusun mu ko shakka babu a wannan kara da za mu yi da misalin ƙarfe 4, inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wikki Tourist za ta kai ziyara jihar Katsina domin tunkarar Katsina United ko shakka babu a wannan wasa da za su fafata. An ɗage wasanni karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barau FC da Rivers United sakamakon cewa Rivers United ta murza wasa a fafutukar ta na ganin ta dangana ɗaya daga cikin manyan gasanni na nahiyar Afirka, inda ta tashi 0-0, yayin da Kano Pillars ita ma wasanta da Remo Stars an ɗage shi, inda ƙungiyar ta Remo Stars ta samu nasarar casa abokiyar karawanta da ci 4-0 a wannan wasa da ta fafata a nahiyar Afirka ko shakka babu. A gefe guda ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Plateau United karawanta da Kwara United a ɗage shi, inda Kwara United ɗin ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ashanti Kotoko da ci 4-3 wasan da suka fafata a gasar cikin kofin wato Confederations kenan ta Najeriya. Kamar da bayanai suka tabbatar, an doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kwara United ne, afuwan. Kwara United ne ta rashin nasara a karawa da Ashanti Kotoko da ci 4-3 a wannan wasa da suka fafata. Kai mu nausa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila mu ji yadda karawa tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya kasance a filin wasan Emirates. Ka san me? Tunda na kalli jadawalin 'yan wasa da Arteta ya fara wannan wasan da su, nace akwai damuwa. Billahi lazi, saboda na zauna na yi bayani dangane da maganar tsakiyar filin nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, har a shirye-shiryen su na tunkarar wannan wasa a sharhin da muka yi mun yi magana kan maganar tsakiyar fili na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka san me? Ina ganin jadawalin 'yan wasan nake to Mikel Arteta dai ya shawo abin da ya gaya masa ba daidai ba gaskiya. Saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ƙungiya ne wanda ni da kai da muke kallon su kullum ma mu da muke da mun san cewa cikin sauƙi zaka iya samun nasara a kansu. Kuma ni abin da ya dame ni shine ko wai a gidanka wasan da ka murza a gaban magoya baya filin wasa na Emirates a ce ka fara da 'yan wasa guda uku wanda sun fi mai da hankali wajen tare gida ba harin zara ƙwallo ba. A fafutukar ka na lashe gasar ajin Premier, Mikel Arteta a gida, habadalla habadalla. Na gaya maka ka gane a cikin wannan faifan bidiyon zan faɗi kalaman da wasu ransu zai lalace dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, sai dai su haƙuri. Shine kawai abin da zan gaya maka, amma magana ta domin Allah shine wannan kakan ina tsammanin ababe da dama daga Arsenal, kuma wannan kara ina ga maka Arsenal ta barar da maki biyu ne da bai kamata a ce ta barar ba. Maganar gaskiya kenan kawai dangane da wannan wasa da Arsenal ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa yanzu a wasanni 10 da Mikel Merino a gasar ajin Premier da shida ɗan wasa Declan Rice suka fara a gasar ajin Premier, ko wasannin da suka fara su biyu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ƙungiyar nasara biyu kace take da shi. Ta yi kunnen doki guda shida, ta yi rashin nasara biyu, ta yi nasara biyu. Ka ji ba, kunnen doki shida. Yana nuna maka cewa daga zarar an saka su zance kawai ake na maganar tare gida gabas da yamma kudu da arewa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ko shakka babu. Ni kuma abin da yake bani takaici kenan, wasannin da zaka iya samun nasara. Shi kansa a da aka tambaye shi wai shin ya yake gani kuskure yayi dangane da tsakiyar fili da ya fara da shi a wannan wasan da yayi aka je hutun rabin lokaci aka dawo sauyi, ya ce a'a shi ba haka yake gani ba. Kawai dai sun yi canji ne don sun gane cewa ya kamata su yi canji, kuma gashi sun zira ƙwallo bayan canjin da suka yi. Dan wasan da ya shigo shi ne zira ƙwallo, nake mutumin aka ce ka kuskure kawai shikenan. Ka karkaji yadda shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya zo ke kuza Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal a shari'a. Wallahi talla kuma haka abin yake. Kuskure ne wannan tsakiyar filin da ya fara da shi. Kamar yadda Jamie Carragher na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tsohon dan wasan sa yake sharhi dangane da wannan karashi da Gary Neville ya ce tabbas Arsenal ta yi asarar mintuna 45 ne a wannan wasan. Kuma haka abin yake. Me yasa tintintintini ba za ka saka abin da ya zo maka da sauƙi ba? In ma baka son saka Ebere Eze, ga Ethan Nwaneri, saka shi a wannan wurin. Ethan Nwaneri zai baka fiye da abin da Mikel Merino zai baka nan. Zaka ce wai ya zira ƙwallo guda uku a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya, nan ba Sifaniya ba ne. Arsenal ne nan.
Kuma Arsenal ɗin tun da aka dawo bai zura ƙwallo ko ɗaya ba a wannan gurbin da yake buga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Maganar gaskiya shine, ina ga maka, Arsenal ta yi asarar lokaci a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City har mintuna 45. Ka san me? A wannan kara da suka yi, bayan an yi gama bayanin cewar ƙungiyar ta Arsenal ta yi ɓarin maki 5 yanzu tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tun kafin a je ko ina bayan wasanni 5, na ce eh, ba abu ba ne mai kyau ko na minti guda la'akari da irin wannan bayanin, amma yanayin da suke fuskantar wasanni ne shine inda damuwa nake. Kamar yadda nake bibiyan bayani, shi ma Roy Keane, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, yake dole ne yanayin da Arsenal take tunkarar irin waɗannan wasannin su ya canja, musamman idan har kana son lashe gasar ajin Premier ba kenan. Yace shi lokacin da ya aiki tare da masu horaswa, lokacin da yake buga wasa, ya ce a lokacin gani yake ƙungiyarsa ƙungiya ce ta 'yan caca kawai, saboda masu horaswarsa gabaki ɗaya damuwarsa samun nasara ne a kodayaushe. A cewarsa, ya ce Alex Ferguson ya fi mai da hankali kan samun nasarori a lokacin da yake aiki tare da shi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Shi ma Jamie Carragher ya wannan bayanin fa, ya ce lokacin da yake buga wasa yana murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ya bayyana cewa a wannan lokacin masu horaswan da ya aiki tare da su, musamman Rafa Benitez, akwai matakin da an zo yana gani kamar masu horaswan suna ɗan riƙe wato ababe a cikin sassanin ƙungiyar, ba za su sake ɗan wasan su buga wasanni da suke so ba, ba za su saka tawagar da za a sake jiki a farko, a sai su saka tawagar da za a fi mai da hankali wajen tare gida. Yace shi yasa ba su samu nasarar lashe gasar ajin Premier ba ƙarƙashin jagorancin waɗannan masu horaswa, har ya jingine takalmansa kamar da Jamie Carragher ya bayyana. A taita shi kuma tsoronsa kenan, matsalar sa kenan. Duk da kana iya cewa Jose Mourinho da irin waɗannan ababen ya lashe gasar ajin Premier, amma yanzu da irin ƙwallon da Liverpool suke bugawa yake da lokacin da zai jira ka? Billahi lazi babu mutum guda ɗaya da zai jira ka a gasar ajin Premier in kana irin wannan abin. Mu niga maka, ni fa a gani na Arsenal ce ta barin maki guda biyu a wannan wasan, ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba. Dan City mun sani, kowa ya sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta fi City komi a wannan kaka. Shi kansa mai horaswa Pep Guardiola ya zauna ya bayani, ya ce Arsenal ƙungiya ce wadda take da ƙarfi a kowane ɓangare, gabas da yamma, kudu da arewa, a cikin wannan tawaga nata. To me suka rasa? Ko ƙwallon da suka zira ma kalli shi mun su ne Arsenal din. Kuma dama irin wannan kuskure na iya faruwa guda ɗaya. Erling Haaland kuma dama ka sani, in dai har ka bashi ƙofar da zai sha iska, to kuma iska zai sha ba, shi guguwa zai ja maka. Haka yake. To abin da ya faru kenan, ya zira wannan ƙwallo a raga. Amma la'akari da kai Arsenal tsabaragen a ruɗe suke a wasan, sai da aka yi minti 31 kafin suka kai harin zira ƙwallo, da harin zira ƙwallo ma da ba wanda mai tsaron raga ture ba. Harin zira ƙwallon su na farko a wannan kara sai da aka kai minti na 31. Harin zira ƙwallon su da mai tsaron raga ture ko sai da aka shiga ƙarin mintuna a ƙarshen wannan mintuna 45 na farko. Ka gane kawai a ruɗe suke. Kuma akwai wani matakin da aka zo mai ruɗin nan saura kiris jihar Arsenal a zira musu ƙwallo a raga. Saura kiris wani ƙwallo da wane ne karɓa ne ni ko aka ba wa ɗan wasa Tijjani Reijnders ya buga ƙwallon mai tsaron raga David ya ture. Yace to ka duba saboda Allah ka gane cewa shi kansa a kiɗime yake, kamar wasan ne ta yi masa zafi ko bai gane me ake buga a wasan ba, ni shine abin da ma ban gane ba gabaki ɗaya. Amma akalla dai ko ba komai, Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ya nuna cewa zai iya yin kuskure a tawagar farko da zai yi ba, amma ya gane shi kansa ya fahimci cewa yana da 'yan wasa masu nagarta a benci da idan har ya canjin da ya dace, Arsenal ɗin tana iya samun ababe masu kyau daga irin waɗannan wasanni da take fafatawa. A ƙarshe dai ka gani ɗan wasa Eberechi Eze da ya shigo shi da Gabriel Martinelli su ne suka samu haɗaka tsakanin su, ƙwallo ta fito a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Alhajin Allah. Shine kawai abin da Mikel Arteta a wannan wasa da kana iya gani ka ce to da sauƙi, akalla dai bai kammala binne maka baki ɗaya ba mu rasa abin da muka fito nema maka baki ɗaya. Kuma ni abin da ya bani takaici shine an warware ƙwallo akan sitin da ya kamata ku ci su, ana ta murna, murnan banza, murnan wofi. Wasan da ya kamata a ce ka kwashi maki 3 ka yi barin maki 2, fi sabilillahi dai, abada Allah, abada Allah. Da ga maka irin waɗannan wasannin su ne wasannin da zaka kama ƙungiya irin City ka nutsar da su, ka musu duka, ka dake su wani 3-0 ko 3-1, ka nuna musu cewa fa ba wasa ka zo yi ba wannan kakan, ka rubuta sako ka tura kungiyoyi a gasar ajin Premier. Amma yanzu an buga wasanni biyu, Arsenal ta barar da maki 5 a cikin wasanni manya-manya guda biyu, ta barar da biyu a wannan, ta barar da uku a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Liverpool ko duk wanda ta kama nasara take, shi yasa ta shiga gaban Arsenal da tazaran maki 5 tun kafin ma a je ko ina. Arsenal suna bani kunya, suna so su dinga wahalar da ni a wannan kakar wallahi tallahi, musamman mai horoswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Na ga maka yana da kayan takaici wani lokaci, wallahi tallahi yana da kayan takaici wani lokaci. Ina ga maka abin da sai a hankali kawai, sai a hankali ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin da zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Duk da wannan ƙwallo da ɗan wasa wato Eberechi Eze ya saro wa Martinelli ya warware, ƙwallo ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske a fafutukar Arsenal din na ganin ta samu Ta wato fafutuka na ganin ta lashe wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila ko shakka babu. Mikel Arteta gaskiya akwai matsala. Ni menene dalilin da zai sa ne wai ni mai Arteta mutuwa zai idan ya fara wasan da ɗan wasa Mikel Merino a ɓangaren ko da yake ba zai yi ajiye Declan Rice ba, zai ajiye Martin Zubimendi ba. To ina laifin ka fara da Martin Zubimendi, Declan Rice mutum biyu a bayan Eberechi Eze? Saboda Allah babu wani laifi, ya iya ƙwallon nan. Odegaard baya nan, in ba za ka saka shi ba saka Ethan Nwaneri, shikenan fa. Abun babu wani wahala ma ko wani minti guda a daidai wannan lokaci na ga maka. Ni fara da Trossard bai dame ni ba, saboda Trossard ya buga wasanni biyu a jere da duka ɗaya ya zura ƙwallo, ɗaya ya bada tallafin zura ƙwallo a cikin waɗannan wasanni guda biyu da suka gabata. Ya kamata dama ya fara wasan, amma kuma da ya fara wasan shi ma wace riba aka ce ya fito daga benci. Kamar yadda yanzu Martinelli ya zama na cewa an gane ma an fi samun kwanciyar hankali idan ya shigo daga benci, dama ɗaya ƙwallo ɗaya ne a raga kawai a cikin wasanni da yake tunkarar jerin ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Allah ka rabu da Arteta da Allah yana da shirme, yana da matsala, billahi lazi na gama ka ga su ne shi ke ba su mubarak ba na ƙwarin gwiwa ba, wai na cewa zai zo mu ƙara tattauna dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan shine matsala. Babu abin da ba shi da shi yanzu na ga maka, komai akwai, amma ya ɗauki Zubimendi, Martinelli ne sunan su, Declan Rice da shi da Martin Zubimendi ya fara da su a tsakiyar fili. Fi sabilillahi wa rasuli, ba da Allah Allah sauƙi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a nata ɓangaren, ƙwallon da Erling Braut Haaland ya zira kai tsaye a wannan kara ya tabbatar maka da cewar dama irin waɗannan 'yan wasan kamar da na ga maka kana ba su ƙofar da za su sha iska to tabbas guguwa za su ja maka. Shine abin da ya wannan zallan zunzurutun iyawa ne. Ko ban ji mamaki ba da bincika na ga Erling Braut Haaland yanzu haka a wannan kakar wa ƙungiyar ƙasarsa ta Norway da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya zira ƙwallaye ɗaiɗai har guda 19 yanzu haka. Yace ka ji mahaukaci, matsalarsa ke da shi ai, wallahi tallahi ƙwallo 19 yanzu haka tun kafin je ko'ina. A baba yana shan mene sanyi siniya da Allah, sanyi siniya a sanyi siniya. Amma kuma an ka kalli wannan ƙwallon ya nuna maka ne kai tsaye irin sauyin da City ta samu dangane da yanayin da take kai harin zira ƙwallo a wasanni da take murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni. Yanzu ba sai an ɗauki ƙwallo an yi ta wannan liligaji da sun ɗauki ƙwallo kawai kai tsaye za su tafi kai tsaye kawai, kamar yadda ka gani Reijnders ɗin ne. In ka tuna karawansu da Wolves abin da suka ke karawansu da manyan abin ana ɗaukar ƙwallo kawai kai tsaye za a tafi, kawai kai tsaye kawai za a tafi a je a yi yunƙuri na ganin yadda za a zira ƙwallo a ragar jerin ƙungiyoyi ko shakka babu. Pep Guardiola bayan ƙarƙare wannan wasan aka tambaye shi, aka ce masa wai shin wannan karawa da suka yi ya ji ya tare gida ne kan ko menene abin da yi? Sai ya dariya kawai yake ai karo na farko cikin shekaru 10 ya aikata haka ƙwarai da gaske a wani wasa, amma wasa yake kamar yadda mai horo sun yi bayani. Amma kuma alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar mana da cewa abin da ya yi fa kenan. Dan kashi 10 ko ce kashi 32 kacal na ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta mallaka a wannan wasan, wanda Arsenal ta mallaki ƙwallo ba ta komai da shi ba, ya minti ne 93 suka iya warware ƙwallo a wannan wasan. Arteta a yi asarar mintuna 45 tun kafin a je ko'ina. Sabbin 'yan wasan sun shigo sai sun ɗauki lokaci kafin su ɗauki dumi. Duk da Saka ya dawo ma da yanzu ana iya cewar da sauƙi ƙwarai da gaske, amma kuma wannan kashi 32 na wato ƙwallo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta mallaka shine mafi ƙaranci a tarihin horaswa na Pep a wasanni 601 da ya horas a matsayinsa na mai horaswa a manyan gasannin league na cikin gida, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nake ta gaskiya dai Pep ya ji jiki a ƙwarai ko da gaske, Pep ya ji jiki da ƙungiyar sanna ga maka. Amma mai horaswa akwai bayani da wanda na yarda da shi inda ya bayyana cewa wannan nasara da Arsenal ta samu na mallakar ƙwallo fiye da City ya ta'allaka ne ga wato nagartan 'yan wasa da ƙungiyar ta Arsenal suke da shi. Ba mu da musu haka wannan bayani yake, in baka da 'yan ƙwallo masu nagarta baka ma san ta za a ka mallaki ƙwallon har ka mamaye wasa ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa wannan shine karo na biyu da ƙungiyar ta wato Arsenal take mamaye ƙwallo fiye da ƙungiyar, kuma a tarihin mai horaswa Pep Guardiola ƙungiyarsa Arsenal ne ta mamaye shi a cikin wasanni inda ta mallaki wato ƙwallo fiye da ƙungiyarsa har karo na biyu, karo biyu a tarihi kamar da bayanai suka tabbatar. Su ne a farko inda kaga sun ba su kashi 32 ne kacal, su ne a na biyu a wato wannan teburi ƙwarai da gaske na Pep Guardiola kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City a cewar Pep Guardiola tabbas wannan abu ya faru ne la'akari da irin gwagwarmayar da ƙungiyarsa ta yi a cikin mako, wasanni da ta fafata a gasar ajin Premier, karawansu da Manchester United da kuma gasar cin kofin zakaru kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli kamar da mai horaswan ya bayyana. Nace to kai kan dai kai tafi da uzuri, kai tafi da uzuri, amma magana ta gaskiya shine wallahi ni ban taɓa tsammanin na minti guda ma City za su samu nasara a wannan wasan ba. Dama abin da nake ta gama yi musu kyau su tsira da maki ɗaya ne a wannan wasan, kuma abin da ya faru kenan duk da shi ma Pep ɗin ya kwafsa. Kaga wannan wasan ina iya ce maka ma mataimakin sannan Pep ɗin da shine horar wasan sun zo kawai sun yi ɗakin sun tare gida.
An kai minti kusan 70 ne ko 68 ya sako Nathan Ake ya koma 'yan wasa mutum biyar a baya. Kana iya cewa ka fahimta, ya fito wajen gida ne ya zo yaƙin neman maki da ƙungiyarsa wanda take da wato kurakurai daban-daban a cikin irin yanayin da suke fafata wasa. Ka gane ai, kana iya fahimtar wannan bayani. Shi fitowa ya zo waje kuma zai ƙoƙari da ganin ya riƙe abin da yake shi, amma bai tashi tafka kuskure ta cika kuskure tafka ba sai da ya cire ɗan wasa Erling Haaland a cikin wannan wasa da ya kamata ya jira kai 85, sai canjin ɓata lokaci ya cire Erling Haaland ya saka Nico Gonzalez, ya cire Jeremy Doku ya saka Savinho. Savinho yana shiga ma ya kashe ɓangaren gaban gaba ɗaya. To shine abin sai a hankali ya cire ko Bernardo Silva, Foden ya cire ya sako Nathan Ake. Kaga Pep yana dake, wallahi Pep din da yake wannan aikin ga maka Pep ba zai taɓa yin wannan duku ya digirin shi sai dai a kashe shi, ina ga maka, amma ba zai wannan ɗakin din ba gaba ki ɗaya. Shine kawai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ƙalubale ta fuskanta a wannan wasa. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City tabbas mai horaswa ne wanda ba a daidai wannan lokaci ya sani cewar ƙungiyar sai ta ƙara jajirce a wannan kakar, tunda yanzu haka alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa wannan kakan wasa ita ce kaka mafi muni a tarihin City da ta taɓa fara shi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda City yanzu haka maki 7 ta kwasa daga wasanni 5, wanda lokacin da ta fi ɗaukan maki mafi karanci bayan wasanni 5 a gasar ajin Premier kakan shekara ta 2006 ne zuwa 2007, lokacin da ta kwashi maki 4 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Dole ne ƙungiyar sa tashi ta tsaya ba. Dole ne kai ƙungiyar sa tashi ta tsaya wannan kakan wasan Pep Guardiola, in baka ba akwai damuwa ƙwarai da gaske. Amma mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ya kafa tarihi ƙwarai da gaske, inda ya zama da cewa shine mai horaswa na farko da Pep Guardiola ya tunkare shi a wasanni guda 5 a jere bai samu nasara akan wannan mai horaswa ba. Yake to wataƙila tarihin da yake hari kenan shi yasa ya fara da 'yan wasan tsakiya wanda suka fi ƙwarewa wajen tare gida. Ba mu sani ba, wataƙila abin da yake hari kenan. To gashi ya samu yanzu ka shi kenan, tun dama Pep ai mai gidansa ne, shine ainihin mai gidansa ma, oga kwata-kwatansa kenan a duniyar ƙwallon ƙafa ƙwarai ku da gaske. Amma ka samu daman da zaka nika mai gidanka, ka gwada masa cewar fa kai ma yanzu ka iso. Arteta ya watsi da dama, ya yi shiriritarsa. Billahi ladi na ga maka Artetan nan fa da ina goyon bayan sa 100%, amma na gane kamar yadda babba na ke ga mai cewa wallahi ya fahimci cewar ko Artetan nan ƙarshe zai tafka wata gagarumar asara ne da ba wanda ya taɓa irin ta a duniyar ƙwallo. Ka gina tawaga, ko tawaga ta kai matakin da za ta iya lashe kofi saboda ta cika ta tumbatsa da ƴan ƙwallo masu nagarta. A ƙarshe sai a kore ka sai a kawo ni, kamar yadda yake min wai Arne Slot take a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, shi ma abin da yake tunanin zai faru da Arteta kenan. Yake za a kawo ni mai horaswa ne kawai zo ya ta cin kofuna a banza a wofi a cikin sansanin Arsenal ba tare da yayi gumin gina wani abu guda ɗaya ba a wannan ƙungiya. Wallahi yanzu duk gasar ajin Premier ni ban cire maka kowa ba. Ban cire ma kowa ba in dai maganar zunzurutun madaran ball ne. Da daidaito na tawaga ɗan ƙwallo wanda za su baka daidaito ta hanyar da ya dace. Duk gasar ajin Premier baya Arsenal. Ni a ko ina ne zan iya kare kaina kuma. Wasannin da suke ka kalli karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su ne su Nottingham Forest ɗin nan, su Leeds ɗin da suke nasar da su. Irin ƙungiyoyin da suke ba Liverpool matsala. Liverpool kuma duk mun sani kafin fara wannan kakar ma tana da matsala a ɓangaren tsari bayan ta. Arsenal kuma mun yadda duk duniya ba da kai su ɓangaren tsari ba. Tsakiyar fili ma wanda za su taka tare da su ba su da yawa. Ɗan wasan gaba akwai su an ci faro an kashe kuɗi fan miliyan 260. Amma Arteta kawai ya zo ya ɗauki ɗan wasa bayan kashe wannan fan miliyan 200 kawai ya saka Mikel Merino, Declan Rice da shi da Martin Zubimendi a tsakiyar fili, kuma kana tunanin za su haɗa maka wata babbar dama wa ɗan wasan ka na gaba zira ƙwallo. Wani lokaci fa shi yasa Joker da suke gwagwarmaya. Saboda ƴan wasan tsakiyar ma ba su kai matakin da za su iya taɓuka masa wani abin kirki ma yayi ba. Shi yasa ake shan dukkan wannan wahalan da yake sha a cikin wasanni da ake fafata. Laifin wa Arteta. Laifin wa Arteta. Amma wani yanzu zai zo ya ce maka ƙarya kake. Zai rubuta maka a shari'a ma ya zage ka ba ruwansa. Dan baka faɗa abu mai kyau akan ƙungiyar ƙwallon me suka yi mai kyau a wannan wasan, tsakani da Allah me suka yi mai kyau? Wallahi babu. Ƙwallon nan ne daidai ɗan wasa da ya kilara menene sunansa Ebere Eze ya saro wa Martinelli ya zira, shi ne kaɗai abin kirki. Ni kuma in ka tuna ma ba abin kirki ba ne saboda barin maki biyu aka yi wannan wasan a banza a wofi. Yanzu Liverpool ta tafi maki 5. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Mu rabu da Arsenal. Mu je gasar La Liga. Barcelona ta ɗauki ɗumi yanzu. Eh ƙwarai, mu je gasar La Liga mu ji yadda suka nutsar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe karawan da suka yi a wannan gasa na cin kofin La Liga. Kaga waɗannan su ne suke da aniyar lashe gasar cin kofin La Liga a wannan kakar ƙwarai da gaske. Da irin wasannin da Barcelona suke buga yanzu bayan hutun wasannin ƙasashen nan ba, waɗanda suke ƙwallon lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain kenan na gaya maka. Yanzu sun shirya taka tare da Madrid. In gama gaskiya kenan, saboda kafin hutun wasannin ƙasashe irin waɗannan wasannin su ne suke ba su matsala. Yawwa, kaga kuma yanzu sun koyi yadda za a su dinga binne ƙungiyoyi cikin kwanciyar hankali. Kuma bisa ga dukkan alamu Flick ya gano wannan ɓangaren tsaron baya.
Mutum ɗaya da zai iya kawo masa maslaha kan dukkan ƙalubalen da yake buƙata ba wani ba ne illa ɗan wasa Eric Garcia na ƙungiyar ta Barcelona. Shiri kaga tun da ya shiga ɓangaren tsaron baya an kulle ta kirif, an ce magana ya riga da ya kare. Kuma ka san dama shi ɗan ƙwallo ne wanda yake da ilimi, kuma ƴan masu ilimi su ne ake buƙata su dinga zana wannan layin, suna kiran ƴan wasa da suke buga wasa tare da su, suna saka su akan kafan su, kada ya zama cewa sun saki jiki a kodayaushe, sun kuma tsaya cikin kwanciyar hankali, an samu damar da za a dinga zira musu ƙwallaye cikin kwanciyar hankali. Shi ne kawai bayani. Dama ɓangaren tsare bayan nan shine damuwa. Ɓangaren gaba babu matsala ko na minti guda, saboda ƴan ƙwallon dama ka sani nagarta suke da shi wuce tunaninka. Suna da ƴan ƙwallon isassu wanda za su kawo musu sakamakon. To shine, amma kuma ɓangaren tsaron baya na gaya maka yanzu kamar an samu wani maslaha. Bari dai buga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, wanda muna iya cewa ita ce ƙungiyar da za ta ba su cikakken ƙalubalen da za mu tantance mu sani shin sun inganta ko ba su inganta ba, shin za su iya ko ba za su iya ba. Amma kuma matsalar shi ne ba kowane mako za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ba, ba kowane mako za su buga da Real Madrid ba. Wasannin gabaki ɗaya kakan wasan idan ba na gasar zakaru sun zo da ɗumi ba, gasar cin kofin La Liga in ba Atletico ko Real Madrid za su buga ba, ƙungiyoyi ne irin waɗannan da za su iya binne su cikin kwanciyar hankali irin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe. Da Ferran Torres ya sake jiki ma da ana maganar 3-0 ne hutun rabin lokaci, da ya zira ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe bayan wannan ƙwallo da ya buga wanda ta bugi turki ta fita a wannan kara da suka yi. Amma ka san me, ana iya zuga Ferran Torres, za a iya zuga Pedri a cikin sun yi ƙoƙari saboda su suka riƙe ƙwallo suka mamaye wasan shi da Frenkie de Jong, ɗan wasa Ferran Torres yana zira ƙwallaye. Amma ka san waye ne ba za a yi maganar sa ba? Ɗan wasa Rafinha, wanda aka ba shi katin gargaɗi a hutun rabin lokaci, Flick ya sauya shi daga cikin wannan wasan saboda yana tsoron kada a ba shi jan kati ya rasa wasan gaba. Dama gaskiya Rafinha gwaska ne, ka manta da duk wani zance, Rafinha jan wuya ne. Kai ga yadda gayan yake haɗa dama miki ne irin barin mai da martani saboda waɗanda suka soke ni daga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Abin da yake na ba, ka kalli ƙwallon farkon ta inda ya fito da ita. Tunani kawai lissafi ya lissafa ya san Dani Olmo ya ba da ƙwallon kawai a tsakanin sai ka je kawai ka san yadda za ka yi a ci ƙwallo a wurin. Ɗan wasa Dani Olmo ya ajiye to Ferran Torres ya zira ta raga. Ƙwallo na biyu ko ban ma san daga ina ya fito ba, kawai gani ne ya sallami ɗan wasa Ferran Torres, Ferran Torres ko ya zira ƙwallon da kyau a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe, aka shiga 2-0. Iyawansa ne shi kaɗai ta fito da waɗannan ƙwallaye, nagartansa ne, lissafinsa ne, iliminsa ne shi kaɗansa ya fito da wannan lissafin. Na ce to dama ɗan ƙwallon da ya ba da gudunmawa sama da ƙwallo 50 kakan da gabata, me kake tsammani da gare shi? Kuma yanzu ne ke ainihin ganin sa na taka wasa. Ka manta Rafinha duniyan ƙwallo ne alajin Allah. Babu Yamal kuma ya sa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun manta da lamarin Lamine Yamal gaba ɗaya sakamakon irin wannan rawa da yake taka da guduma muhimmiya da yake ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wasanni da suke murza a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ferran Torres ma yana jan zaransa a wannan kakar. Ya ci gaba daga inda ya tsaya ne kawai da kakan da ta gabata, la'akari da irin rawar da ya taka a wannan lokaci ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na fara magana dangane da ɓangaren tsare bayanta, rawar da ɗan wasa wato zuwa ya menene sunansa a Eric Garcia taka a wannan kara. Amma idan ka gani ka lura zaka ga Hansi Flick ya sauya tawagarsa kusan gaba ɗaya ba tare da ya buga hankali ba. Ka gane ai, ka gane yana da ƴan wasa masu nagarta kenan shi ma wanda zai iya sauya tawagarsa a duk lokacin da gida ba. Ɓangaren tsaron bayan nan fa ya sauya ta. Christensen, Eric Garcia, Jules Kounde da shi da ɗan wasa Gerard Martin. Kaga ana iya cewa sabon ɓangaren tsaron baya fara da shi, la'akari da abin da ya faru kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Kwarai ku da gaske. Mai tsaron raga Joan Garcia na Barcelona. Babana, maganar gaskiya shine wannan mai tsaron ragan zan ci gaba da nanata maka Barcelona sata tai a kasuwa. Saboda bayan da za a yi wannan mai tsaron ragan yanzu a sai da shi euro miliyan 25 kuma to Allah sai ta kai 70. Da irin ƙwallon da wannan mai tsaron da Espanyol ba ta ga suka ji mai tsaron ragan nan ne tukuna ma ba wanda ya hango shi sai Barcelona. Barcelona ta daɗe ba ta yi mai tsaron raga irin wannan ba fa. In ga ma gaskiya. Wannan ya iya buga ƙwallo, ya iya raba ƙwallo, ya iya riƙe ƙwallo, ya iya komai da ƙwallo. Ture ta ma ta shiga tsaronsa ya iya. Dan yanzu wasanni a cikin biyar da aka fafata ya buga uku da ba a zira masa ƙwallo a raga ba. Kuma karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano kana iya cewa kai tsaye shi kaɗan sai kawo Barcelona maki a wannan wasan da suka fafata guda ita a gasar cin kofin La Liga. Kaga amfani mai tsaron raga ba. Ka manta da wani shazilin banza Shazli ba, astaghfirullah, ba Shazli ba. Eh, ba Shazli ba, ka manta da makan da Ter Stegen ɗin banza. Saboda Shazli kakan da ta gabata shi yake ci Barcelona. Amma kuma shi wannan aikin ke to zo wannan kuma ya zo ne ya sauya fasalin ɓangaren tsare ragawa Barcelona na shekaru masu zuwa, kuma kaga ya sauya ba tare da yayi gumi ba ko na minti guda, saboda aikin sa yake abin da ya saba kenan yake a cikin sassanin wannan ƙungiya. Dangane da maganar sauya tawaga, kamar da mai horo su Hansi Flick ya faɗa, yana da tawagar 'yan wasa mutane 20 da.
A cikin togarsa. Don haka yana tunanin kowa na da muhimmanci, kuma duk lokacin da ya kira kowa zai ba shi abin da yake buƙata a cikin wasanni. Ya bayyana cewa yana buƙatar kowane ɗan wasa da ɗaya daga cikin 'yan wasa 28 da yake da shi a cikin togarsa su taka rawa mako bayan mako domin ganin cewa sun ceci wannan ƙungiya, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Kuma haka bayanin yake, ba wani zance ne mai wahala ba, haka bayanin yake kawai. Duk wanda aka kira shi ya zo ya taka rawa, an sauya tawaga malam, an samu sakamako. Kaga Marcus Rashford da halinsa na banza. Yawa duk da Alhaji Aliyu Sale Mahuta yana ta hayaniya ya bada tallafin sa da ƙwallo, buƙatar sa ta biya, amma ka gan shi da halin banza. Ka san me yasa ba fara wasan da shi ba? Makara ya fa atisaye, kamar yadda yake a manyan nan da haka zo nan ma ya makara a sansanin atisaye. Flick yake ni ba bana son rashin kunya, bana son rashin da'a, bana son rashin tarbiyya. In ka makara kawai ka jira mu, kamar yadda Rufa'i shi ma Rafinha da ya makara girka shi aka abinci. Hutun rabin lokaci da ya shiga da ƙwallo biyu. Kaga shi ma wannan da ya shigo dai ko ba kuma yana cewa to a riƙe abin da ake da shi, ya bada tallafin zai ƙwallo, magana ta riga da ta kare a cikin wannan wasa ko shakka babu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta murza da wato Getafe a filin wasan ta. Kaga dan wasa Fermin Lopez ya fita daga wannan kara da rauni yana kuka. An ce raunin nasa kamar mummunan rauni ne fa. Dan Flick shi da kansa ya ce sai dai sun bincika sun gani a ranar Litinin ɗin kafin a san yanayin da raunin zai kasance, kamar da mai horo sun yi bayyana. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mai horar da ita Hansi Flick ya bayyana matuƙar jin daɗin sa yadda ƙungiyarsa ta mai da hankali wajen mamaye wannan kara ta kuma kwashi maki uku cikin kwanciyar hankali a cewar mai horaswa. Flick ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske jerin 'yan wasan sun zira ƙwallaye a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe ta yadda yake so, kuma ƙungiyar ta Getafe wanda ta kasance tana zira ƙwallaye a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban a wasanni ta murza a wannan kakar bata samu nasarar taɓa zaren Barcelona ba, shine wani ƙarin jin daɗi da girshi. Ya bayyana cewa ƙungiyar dai tabbas ta taka masa rawar da yake buƙata a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe kamar yadda ya bayyana. Mai horaswa ya bayyana matuƙar jin daɗinsa na cewa tabbas za su ci gaba da taka rawar gani a wasanni ta hanyar da dace, za kuma su ci gaba da tallafa ƙungiyar domin ganin cewa ta kai ga tudun mun tsira a wannan kakar kamar da mai horo sun yi bayyana. Buƙatarsa ta biya. Kaji dai wasa uku a jere ya bayyana jin daɗinsa, to gane cewa jin daɗi ta dace nan a cikin sansanin wannan ƙungiya. Abu ya musu kyau. Abu ya musu kyau. Nake maka yanzu haka Barcelona ta shirya tunkarar fafutukar neman lashe gasar cin kofin da yanzu suna iya taka ta da tare da Real Madrid mako bayan mako wajen kasa sakamakon wasanni. Yanzu an zo matakin da wanda ya tafi kuskure shine zai sha mamaki. Alhajin Allah mu nausa birnin Paris ta ƙasar Faransa a daidai lokacin da ake shiri na ganin an ba da kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2025. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Hansi Flick ya bayyana cewa a wannan minti da ake tabbas bikin Ballon d'Or biki ne mai matuƙar muhimmanci a gare shi. Don haka dole ne tawagar Barcelona su tashi domin ganin cewa sun dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa sun halarci wannan biki da ake shirya. Aka ce masa ya ni alhajin Allah ko dai da Real Madrid kake ne? Yace shi ba ruwansa ba da Madrid yake ba. Yace shi damuwarsa guda ɗaya shine ƙungiyarsa ta Barcelona kuma da ita ke, kuma abu guda ɗaya da sani shine za su dage domin ganin cewa sun halarci wannan biki. Kuma ya bayyana cewa abin da zai sa su halarci wannan biki ba wani abu ba ne illa iyaka an saka ɗan wasansa da dama a cikin jadawalin wanda suke takara, kuma shi ma yana cikin waɗanda suke takarar neman lashe kyautar gwarzon mai horaswa a wannan wato biki da za a yi na ba da kyautar Ballon d'Or kamar da mai horaswan ya bayyana. To bikin Ballon d'Or dai ranar 22 ga watan Satumba, ranar Litinin, a nan za a yi wannan bikin ƙarfe 7:45 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. A wannan minti ne wannan bikin zai fara. A wannan mintin ne wannan bikin zai fara. Kuma a nan ne a ƙarshe za a ƙarƙare dukkan wata muhawara da ake tafka dangane da wannan kyauta ta Ballon d'Or. Amma kuma lissafi ya sauya a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG mutumina. Saboda bayanan sun tabbatar da cewa PSG karawanta da Marseille a ƙarshen wannan makon da ya gabata an ɗage shi sakamakon yanayi mara kyau da aka fuskanta a wannan birni na wato Marseille, wanda shine abin da yasa aka ɗage wannan wasa sakamakon abubuwa ba su tafi yadda ake buƙata ba. To Marseille da ta tashi sai ta je ta duba littattafan tarihi da littattafan tsare-tsare kai na wannan gasa, ta gano cewar in har an ɗage wasa to ana buƙatar a buga shi ne washe gari. Sai suka je suka ce wa hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, to mu fa washe gari muke buƙatar a buga wannan wasa kamar yadda dokoki da tsare-tsaren wasanni a ƙasar Faransa suka tabbatar. Mahukunta suka ce ai dama hakan za mu. Suka ce wasa ne ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi agogon ƙasar Faransa. Abin da suka gaya musu kenan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Marseille ɗin gabaki ɗaya. PSG yanzu ta shiga cikin tashin hankali sakamakon tana so ta halarci bikin Ballon d'Or da za a yi. Tana kuma so ta murza wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ɗin duk a lokaci guda. Nace yau ga ikon Allah. A ƙwarai ko ga ikon Allah. Amma ni ban taɓa ganin bikin da aka yi na ba da kyautar Ballon d'Or wanda ya lashe kyautar bai zo ba. Ban taɓa gani ba wallahi. Ba tun da aka haife ni ban taɓa ganin wani shekara da aka yi wannan bikin Wanda ya lashe kyautar bai zo ba, ba a taɓa yi ba. Amma magana guda ɗaya a wannan mataki shine bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG yanzu haka ta shiga yaƙi, tana ƙoƙarin sai da bayani wa mahukunta na cewa a buga wannan wasan da misalin ƙarfe 3 ko kuma ƙarfe 5 a ranar Litinin, domin ganin cewa sun karkare wasan akan lokacin da ya dace, sun kuma shirya sun halarci wannan biki na ba da kyautar Ballon d'Or kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu dai an bayyana cewar PSG gaskiya damar ta na halartar wannan biki ana tafiya ne na ƙara raguwa, saboda ana ganin ba zai yi masu halarci bikin ba gabaki ɗaya halin yanzu. Shi ko Nasir Al-Khelaifi ya ce billahi azum babu abin da zai sa shi halarci wani kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco da wato Marseille ka afuwa, saboda yana hangen cewa bikin Ballon d'Or ɗin ya hiye mar komai a wannan mintin. Nake tofa shugaba ka san ba ruwansa, shi Nasir Al-Khelaifi ba ruwansa, amma ni da ina kusa da wanda ya ba da rahoton zan tambaye shi in ce ɗaya yana magana ne a shi karan kansa ko kuwa yana magana ne a madadin ƙungiyarsa gabaki ɗaya da tawagar ɗan wasansa na cewar ba za su buga wannan wasan ba, su dai za su halarci bikin kyautar Ballon d'Or. Amma ka san mu ne PSG muna iya kin buga wasa. Wallahi in dai wai sakamakon ya zama na cewa za a ɗauki maki 3 da ƙwallo 3 ne ya ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille ɗin, sai mu ki buga duk da wasan hamayya ne, sai mu tafi bikin Ballon d'Or ɗin. Wallahi in muka zo muka fara cin wasanni, mu ci wasanni 20 a jere, ba shikenan ba mun ci gasar ma gaba ɗaya. Liga kan yaushe rabon da a buga ma a ce maka ba PSG ne suka ci ba. A to shine dai, amma bari mu jira mu ga yadda wannan al'amarin zai karkare. Dan dai akwai rikici gaskiya. Shugaba ya ce shi ba ruwansa, kyautar Ballon d'Or shine damuwarsa. Shi ko Lamine Yamal ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewa ya shirya tsaf domin gudanar da wani biki na musamman a ƙasar wato Faransa idan har ya zama cewa ya lashe wannan kyauta ta Ballon d'Or kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma tuni an bayyana cewa a shirye-shiryen yin wannan bikin ya kwashi 'yan uwa da abokan arziki har mutum 20 domin su dangana wannan birni ta Paris na ƙasar Faransa domin halartar wannan biki kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu wa yanzu dai babu wani bayani da ya tabbatar da cewa ga ɗan ƙwallo guda ɗaya da ake tsammanin zai lashe wannan kyauta na Ballon d'Or. An ce sun koyi hankali ne. Wanda ya lashe kyautar ma ba a gaya masa ba. Ba wanda ya san wanda, kawai za a je ne a zauna a jira a tabbatar da cewa ga wanda ya lashe wannan kyauta na Ballon d'Or na shekara ta 2025 nan. Babu mutum ɗaya da ya san me ake ciki. Sai shi mutum guda ɗaya da ya sani wanda wato shine shugaban wannan ɓangare, shi kaɗai ya san gaskiyar zancen. Kuma ya faɗa ya ce ya san wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or amma ba zai faɗa ba. Sai an zo an sanar da wannan kyauta ƙwarai da gaske ranar da aka ba da wannan kyauta na Ballon d'Or kamar yadda bayanai suka tabbatar. To yanzu dai Gucci Ronaldinho ya shirya domin danka wannan kyauta ga dukkan ɗan wasan da ya lashe wannan kyauta kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Yanzu an sauya lissafi kamar yadda aka yi Vinicius, aka sauya lissafin saboda shi ne dama. Yanzu bayanan sun babu wanda ya san komai. Duk muna zaune ne kawai muna jira ya zama da cewa an tabbatar a hukumance, shine abin da zai samu cikakken bayani dangane da wannan kyauta ta Ballon d'Or na shekara ta 2025 da ake shirin ba da. Za mu jira mu gani ƙarfe 7:45 muna gaban talabijin mu ga abin da ya ture a buzu naɗi. Da rana ma muna iya samun bayanai kuma muna iya wallafa cikin kwanciyar hankali a wannan shafin. Duk da akwai wani ɗan zirga-zirga da zan yi na NYSC nan, amma dai bari mu gani. Bari mu ga yadda lamarin zai kasance. In Allah da zan samu abin da nake so da wuri. Idan Allah sai mu ga rayuwa za ta yi da mu kan wannan biki na wato ba da kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2025. Aiki ta kare kawai. Aiki ta kare. Ta Ali Alhaji Ali Zalamu ta ji saman katanga zauna. Wai a bashi maki 9 kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Oviedo da Real Sociedad da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG maki 9, a kuma bashi kyautar Ballon d'Or. Nake ka dai sauka kan katangan nan tukuna. Eh ƙwarai ko da gaske sai ka ci gaba da bayani. Sosai mako, amma dai a wannan mataki mu karkare bayani a cikin jerin ƙungiyoyi guda huɗu: Chelsea, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Manchester United da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta shiga shirye-shiryen tunkarar karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante a gasar cin kofin La Liga a ranar Talata mai zuwa. Ranar Talata za su buga wasan su. Na ga Alonso ya riƙe wuta a sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yana ta gyara, yana ta aiki domin ganin cewa 'yan wasansa sun shirya kuma sun ci gaba da fahimtar abin da ke ƙoƙarin su fahimta dangane da salo da kuma dabarun wasansa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Gashi Zaradin Hussein ya dawo. Dean Huijsen ya dawo, yanzu maganar dakatarwa ta riga da ta ƙare gaba ɗaya. Ya shirya domin ganin cewa ya koma fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Espanyol ƙungiya ce wanda kamar yadda ka sani ba a zira mata ƙwallo ba a wannan kakar, amma da ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid lissafi ya kwaɓe mata. Saboda Eder Militao ya taɓa zare, Kylian Mbappe ya taɓa zare. Gane cewa nagartan 'yan ƙwallo abu ne wanda ba ka isa gudu daga gare shi ba, musamman idan ka tunkari ƙungiya wanda 'yan wasanta sun fi 'yan wasan ka nagarta. Sai dai kai haƙuri kawai ka jira ka ga abin da za su yi maka, kuma kai addu'an Allah ka maka da sauƙi, shikenan. In kuma ka samu hanyar ka samu nasara a karawa, shikenan, sai ka gode wa Allah. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan gabar. Ba wasu bayanai fa.
Amma muna dakon ƙwarai da gaske tun da yau an shiga Litinin, karawar Real Madrid Lahadi, za a samu ƙarin bayani dangane da wannan ƙungiya. Kazalika a gefe guda, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea magoya bayan ta yanzu haka sun fara sanya alamomin tambaya dangane da mai horaswa Enzo Maresca. Wasu kira suke ma a kore shi. Ina ga ma gaskiya, rashin nasara biyu kawai suka yi. Duk ƙoƙarin da ya musu tikitin gasar cin kofin zakaru a gasar ajin Premier suka samo shi bayan karkarewa a cikin jerin ƙungiyoyi biyar na farko. Da lashe gasar cin kofin Club World Cup duk sun manta da wannan. Amma yanzu an fara hauragi ana hayaniya. A kori Maresca, a kori Maresca. Ba a Roman Abramovich ba ne, da Abramovich ne da ya kore shi. Amma ku kwantar da hankalinku. A gefe guda dai yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tazarar maki 5 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Na gaba ya gaba, wallahi na baya sai labari kawai. Amma ni abin da ya fi jan hankali na a cikin sansanin Liverpool shine dan wasa Muhammad Salah, wanda yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewar Salah yana buƙatar ƙwallaye mai gudumawa guda uku, ko ya zira ko kuma ya ba da tallafi a zira kacal, domin ganin cewar ya zama ya kafa ta sabon tarihi a gasar ajin Premier na zuwa, wato sabon tarihin da zai kafa shine zai zarce Wayne Rooney wajen ba da gudumawar ƙwallo wa ƙungiya guda ɗaya a gasar ajin Premier. Don Wayne Rooney wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ƙwallaye da ya zira da tallafin zira ƙwallo da ya bayar ta kai 276. Salah yanzu haka yana 274 a cikin sansanin Liverpool. Ku ba shi tarihin nan kawai. An sallamar maka Muhammadu Salah. Inda ni ne ma da na ba shi kyautar Ballon d'Or ranar Litinin ɗin. Wallahi na ga ma gaskiya. Mu karkare ta a cikin sansanin Manchester United, wanda yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar mai horar da ita yana sa ran cewar a wasanni masu zuwa tabbas ƙungiyar za ta samu nasarori kamar da kaji bayani. Nasarori guda biyu a wasanni kara da Sunderland da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford yana iya sauya ba'asi dangane da kakan wasan Manchester United kai tsaye. Wallahi na ga ma gaskiya, kai tsaye zai sauya kakan wasan Man U gaba ɗaya za ta sauya duka. Za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford wanda yanzu haka a mataki na 17 take a gasar ajin Premier. Sunderland ne take mataki na bakwai ne da makin ta 8. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford maki 4 kacal suke da shi. In Man U ta samu nasara a waɗannan wasannin, zai zama na cewa ta samu nasarori a wasanni a cikin bakwai na farko, ta samu nasarori a wasanni huɗu, tana da maki 12 kenan. In ka haɗa da kunnen dokin su maki 13 a wasanni da suka fafata guda bakwai. Rashin nasara biyu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester City, wallahi abu ne mai kyau. Ko mun ki ko mun so, wallahi Amorim suna farfaɗowa a hankali hankali. Ina ga ma gaskiya kenan. Idan fa ka ji a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.